Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan Nijar, ku yi sharing kuma ku yi like sosai yadda ji ta bara. Zan faɗa muku kaɗan daga cikin discours ɗin Son Excellence Abdourahamane Tiani. Son Excellence Abdourahamane Tiani ya fasa taro. Kun san me ya ce? Déjà ma kowane magana mutane suna jiran tashi. Saboda tashi ba Afirka ne take ba, Turana take ma zahi. Kuma shi injin magana baya wani ɓoye-ɓoye akan Turan nan. Sunan shi ke kiran yau kuma shi kiran yau abin da suka yi kuma shi kire garin ma gaba ɗaya. Shi yasa mutane suke alfaharin da sauraron discours shi. Ya fasa taro, ya fasa taro. Zan faɗa muku kaɗan daga cikin maganganun da suka yi. Na farko suka ce sun yi fiyan mu wanda ciya da mulkin mallaka ce, amma ce shi na sha rai, shi ya ce insha Allah, ya ce in Allah ya raga. To wallahi duk wanda ka gaji yana cewa insha Allah, to Allah fa insha Allah, Allah bai sa shi kuma ya ba. Shi ce kuma insha Allah, ya ce shi na tammaha ciya in Allah ya yarda wannan swata da cin amana ya zo ƙarshe. Ya ce kuma suna nan suna ta fafutuka yadda za su yi su ga sun gurfanar da mu. Yace suna ta faɗuwa sarike, suna ta échouer, suna ta kawai mutum shirya ma a makirci shi abin ga shi abin bai kama ba. Yace suna nan suna yi, amma Allah bai ba su, bai ba su. Kuma ya ce insha Allah, insha Allah, ya ce kuma Allah bai taɓa ba shi sa'a. Kuma kullum ya ce suka to da makirci sun faɗi. Yace su tabbatar da cewa gaban su mutane ne waɗanda sun ka daɗe da ciwon na neman inci, kuma yanzu sun same shi, sun riƙe ragama kenan, ba lalle ne su wasa da ita ba. Kai yanzu ka kalli wannan mutane, ka ce sun tarsa wa'anga dubai mutane don su yi musu ƙarya. Kai mi hankalin kai baka, mi hankalin kai baka da waɗanda sun tarsa miluka kuma duniya kallon su, ka ce sun tarsa talakawansu ƙasa, talakawansu ha su ce su yi musu ƙarya? Hawa wala gada gada munahuci shiruhi ma zuciya. Kai ma ƙasar ka fata alkhairi. Mali kake, Nigerian kake, Burkina kake, wallahi wannan su wayannan ƙasashe suna sun ka ɗauko alƙiblar da Afirka baƙaƙe za su zama wani abu duniya. Wallahi kuma alhamdulillah, duniya ce kawai ke magana da su. Larabawo mina na Amurka, mina Turawa, duka suna magana da su. Sadike farko farko mutanen nan da na duniya, duk ƙasar da sun ga ana muku mulkin mallaka a ƙasar tan ba su sananta ma, surtout masu tan sunan Niger. In kace Niger ya ce ma Najeriya. To ba sa ta ma ƙasa mai son inci ba, saboda sun ga kuna tare da mulkin mallaka, ta za su magana ku, saboda sun san ku kan kanku ko daga kun abin ga shi a hankali. To yanzu sun ga sun ɗauko wannan hanya mai ci gaba, wallahi yanzu kowa magana suna yake, kowa kowa yana kan magana su yana kawo musu, kuma yana waɗin duniya suna da inci, kuma suna wajen Allah ya kawo musu. Ku yi sharing, ku yi like, ku yi partage sosai. Sai Jani, vive l'AES. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan Niger, ina son wannan bidiyon ku yi like in shi, ku yi sharing in shi, inda makiya za su gani su kumiya. Sai dike wasu baƙaƙe wanda suka ci gaba suna a duniya, duniya da ta ci gaba tun can azal, suna a ƙasashen Turai daban-daban, suka ga wannan zama da ƙasashen uku za su yi, sun yi kuka da idanunsu, suka ce busu da aka taɓa aihu su lattiza, suka ce ba su taɓa ganin baƙaƙe African sun ɗauki ƙaddararsu sun runguma, sun ce za su nema ma ɗiyansu da ƙannansu inci na gari, yadda tura mulkin mallaka suka yi musu mallaka tun can azal. Sai riƙe har bisa yanzu ana muna mulkin mallaka. Sai mulkin mallaka da aka yi mana yanzu ba mulki ne wanda ya zama to aka ce a ba mu kashi ko a samu aiki mai tsanani ba. Aiki ne aka yi da wasa ne ake da mu, ana sata arzikinmu, ana barin mu cikin wahala da kaskarci. Sai riƙe wasu wanda suka san mecece duniya, wanda suka karanci menene duniya, menene ci gaba, da suka ga wannan zama kuka suke da idanunsu, suka ce busa maha akwai lokacin da African je zakkuwa shi zamna baƙaƙe tsakanin su haɗa kansu su ce su nemo ɗiyansu ko ƙannansu mafita. Sun ga ce shi da gamin ga kuka ne suka yi na murna. Wai kai ka ce kai kana fata wanga ta faɗi, in ta faɗi to me riba ka ciki? Ka san dai waɗannan mutane ya da suke nan suna musu kuwa da suna son su, kai in ka kuwa horon gama ba za a ji ka ba. Waɗanda ya ƙarhin ka kamar shi wasa kawai. Wallahi wannan tashar gani shi ta ɗore kuma shi ta ci gaba.
Yanzu a haka suka tsaya, wallahi sun bar tarihi, sabida duniya ce ke magana su, ba kai ba. Kai da babu wanda san kana yi ko kana yi, babu wanda san ka a duniya. Duniyar da aka sani su ne ke faɗin su, kuma tura abin ya zai musu dole ne su faɗe su, saboda yanzu in ba su yi magana su ba, ba a ma kallon su. Yanzu duniya tana ta samu su idanu, tana kallo abin da za su yi. Kun gane, shi ma nan ci gaba ne, kuma lokaci yana zuwa da kowa hankalin shi zai kuma a jikin shi. Allah ya samu dace. Ku yi like, ku yi share dan makiya su gani, su ma su ji kunya. Eh, dan saboda suka ga wannan bidiyo za su ji abu ciwo kamar shi kashe su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan Nijar, da fatan kowa lafiya. To masha Allah. Wannan shine tarban da an kai ma Son Excellence Abdurrahman Tchiani a Mali. Wannan ba Allah ko a Mali zo kamfani na ganin shi ya ci. Ku dubi yadda tarban da aka mai garin da ba nashi ba. Ku dubi tarban da aka mishi. To haka ne ake son a ga kan 'yan Afirka. Idan ka san kana da des couleurs peau baka, ki zamanto kai ka zamanto kana da kishin dan uwanka baki. Duk inda ya zo mutum ya san kawai shi na gidansu ne. To tura su rarraba mu tun lokacin da aka yi Conférence de Berlin, mun zamanto kamar makiya. Kana kasan mutane ana cewa kana étranger na kana kaza. To haka ne aka so a ga Afirka baki ɗaya ta haɗa kai. Wallahi saboda in mun ka haɗa kai haka, président ƙasar wasu ya zo ma ƙasar wasu, shi ga ana tarbon shi kamar haka. To su tura abin yana musu ciwo ne, saboda sun san duk da African sun game kansu, to abin da suka zakwa suna kwasa, sannan African su ko za su ɗaukar destin ɗin su, kaddarar su duka Afirka shi a hana. To da zara an yi haka, su ko sun mutu ba can kawo sai c'est leur fin, kamar tashin duniya suna wancan wani. Allah ya samu dace. Wannan dai zan sai so yau ne zai zo ƙarshe wannan zama da za a yi a cikin wannan ƙasashen wanda suka taru guda uku a Mali. Yau ne ƙarshen zama. Allah ya sa mu ji alkhairi. Ku yi like, ku yi partage, ku ce c'est la yes.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana yan Nijar, ina so ai min partagen bidiyon nan kuma ai liking din shi. Hakan yana sa ana azo wani bidiyo kuma zaka samu ganin shi insha Allah. To kamar yadda za ku ji dai, insha Allah zan gaya muku cewa shugabannin ƙasashen AES guda uku duka yau dai insha Allah suna nan a ƙasar Mali. Assimi Goïta mai masaukin baki da Ibrahim Traore da Abdulrahman Tchiani sun samu halara a ƙasar Mali. Abdulrahman Tchiani ya zo a ƙasar Mali tun jiya, Ibrahim Traore ya zo yau yin ga ya shigo a ƙasar Mali yau ɗin nan da sahe. To alhamdulillahi rabbil alamina, yan uwa, wannan taron na ƙasashen AES da za a yi, za a fara shi insha Allah a ɗan lokaci kaɗan. Kuma insha Allah ku biyo mu duka ko ke labari, ku rinka yin partagen bidiyon, hakan yana sa bidiyo yana sabka za ku gani shi insha Allah. Insha Allah za mu kawo muku cikakkun labaru, duka abubuwan da suka wakalta suka halara a nan cikin ƙasar Mali. Insha Allah za mu bi zobe zobe saboda mu kawo muku cikakkun labarun wannan labarun. Albishirin ku kuma ƴan uwana ƴan Niger masu tahe-tahe ƙasashe daban-daban, surtout masu biyawa cikin ƙasashen na AES. Kun san akwai wata matsala babba wadda ke damuwar mu mu 'yan Niger, ko in ce 'yan ƙasashen AES, ko in ce 'yan Afirka. Ita ce wacce matsala ta tracasserie. A ce matsayin mu yanzu dai sai mu ɗauka example ga ƙasashen mu na AES. A ce ƙasar Burkina Faso, Niger, Mali, duk inda ɗan ƙasa zai bi ciki, a ce frontière ko cikin ƙasa sai ka biya kuɗi. To wannan magana jiya mun zamna da mai girma mai daraja shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani. Mun zamna da shi jiya a Palais Présidentiel ta ƙasar Mali, mun tattauna da shi saboda mun samu audience da shi, kuma mun zamna saƙonan mu na farko da muka yi kai mashi su ne wa'annan masu muhimmanci. Mun nuna mashar cewa da presidentin mu Alfa Malam Zamna ya ɗauki magana ta farko wadda bayan gaisuwa, magana ta farko da ya gaya mashi, ya ce mashi muna so AES mu gani ƙasa. Menene mu gani ƙasa? Ya ce yau bai kamata a ce ɗan Nijar ya tashi ya hitar ƙasar Mali, ko ya hito daga Senegal ya shigo ƙasar Mali, ko ya hito daga Gambia, ko ya hito daga Guinea Bissau, ko ya hito daga Guinea Conakry. Duka waɗannan ƙasashe ne waɗanda yan zaka sai ka bi ƙasashen AES. Ya ce ka hito daga wannan ko daga Senegal, ya ce ka huto ka shigo cikin ƙasar Mali, matsayin ka ɗan ƙasar AES, a ce sai ka biya kuɗi. Ka hita ka shiga Burkina, a ce sai ka biya, ko kuma ɗan Burkina ya taso ya shigo Nijar a ce ya biya, ɗan Mali ya tashi ya shiga Nijar a ce ya biya, ko ya shigo Burkina, ire-iren haka dai, a ce duka matsayin ku na 'yan ƙasashen AES a ce sai kun biyo wa'annan kuɗin a frontière da cikin ƙasa. To shi ne mai girma mai daraja President Abdulrahman Tchiani ya ba. Bayan ya ƙare kuma SG shi ma namu ya ɗauki discours, cikin discours shi ma ya gaya mai da wannan zancen tracasserie kenan. Menene mai girma mai daraja Abdulrahman Tchiani ya yi muna alƙawarin cewa ya ce insha Allah za su magantawa akan wannan abin. Ya ce amma Kada mu ɗauki cewa abu ne wanda zai karewa yanzu yanzu. Ya ce ba haka ba ne. Ya ce tun lokacin Turawa, tun da suka gwada mana cewa wannan Faranci, wannan shine Arabin wagga ƙasa, ga ƙasar kunan, ga ƙasar waɗanganan, ga ƙasar waɗanganan. Ya ce to a lokacin ne aka samu wannan matsalar. Ya ce amma za su yi bakin ƙoƙarinsu na su ga sun kawo ƙarshen wannan matsalar. Ya ce amma sai sun yi ƙoƙari ne tun da sun shi inda matsalar take. Aka ce tana ga jandarmomi da polisai da waɗanda ke zama bakin hanya. Ya ce amma za su yi bakin ƙoƙarinsu insha Allahu saboda su ga sun ciwo kan wannan matsalar. Ya ce amma fa mu sani da cewa sai mutane sun zo waɗanda suka san cewa ƙasashen gana mu duka ɗaya ne, sannan ne za a samu ci gaba nasara wannan abun. Saboda kun san akwai wani ide da a cikin Turawa suka samu na cewa wannan ƙasar ku ce, wannan ƙasar waɗanda ce, ku kuna da ikon akan ƙasar ku. Ya ce to sai mun san da cewa yanzu ƙasashen AES, in kana cikin ƙasar Mali kamar kana ƙasar ku, in kana ƙasar Nijar kamar ɗan Mali yana cikin ƙasar su ne. Sai mun fahimta da wannan ɗan Burkina in ya shigo Nijar ko ya shiga Mali kamar yana ƙasar su. Ya ce sannan za mu samu waɗannan abubuwan mu samu sauƙin su. Amma har gobe har jibi muna addu'a cewa insha Allahu kamar alƙawarin da ya ɗauka, insha Allahu za su yi bakin ƙoƙarin su, kuma muna tsammanin insha Allahu za a samu sauƙi da yawa da yawa da yawa a cikin wannan abin. Yan uwa, ku biyo ni insha Allahu nan zuwa marice, duk abin da ya wakana za mu kawo muku labari a cikin wannan lokacin. Salamu alaikum.